Mai shari'a Emmanuel Agim ne ya karanta hukuncin kotun kolin da ya baiwa 'yan Najeriya damar ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗin na naira 200, 500 da ma 1000 a ranar Juma'a 3 ga watan Maris da muke ciki, inda kotun ta yi watsi da buƙatar da Antony Janar na tarayyar ƙasar da na jihohin Bayelsa da Edo suka shigar tun farkon shari'a na cewa kotun kolin ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara. Kotun kolin ta kuma soke manufofin gwamnatin tarayya na sauya fasalin takardun kuɗin naira, inda ta bayyana matakin a matsayin yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 kamar yadda aka yi wa gyaran fuska karan tsaye. Barista Mai Nasara Kogo fitaccen lauya ne a Najeriya.
Idan ana da kaddama tsakanin gwamnoni da shugaban kasa, dama can ne ya kamata a je, ita ce kotu wadda take tana rarga wannan takaddama. Ballantana wannan wanda yake ƙarƙashin sashi na 16 na tsarin mulkin Najeriya, ya ne wanda zai shafi tattalin arzikin ƙasar gaba ɗaya da kuma zamantakewar jin daɗin jama'a gaba ɗaya na ƙasa. Da haka ta ba da hukunci wanda zai kawo natsuwa da daidaito da kuma hankali a cikin yadda ake tafiyar da ƙasar nan. Wannan wato kashedi ne ga gwamnatin tarayya a riƙa girmama doka da oda. Gwamnatin Najeriya, musamman shugaba Muhammadu Buhari, sashi na 130 ya ce kai ne babban jami'in gwamnati, kai ne ke da alhakin tsaftace da'a da kuma biyayya da kuma yadda ya kamata a riƙa girmama hukumomi, daidai da sashe na 21 da 23 da 24 na tsarin mulkin Najeriya. Saboda haka shugaban kasa ya kamata ka kira ministan shari'a daidai da hurumin sashe na 147, 170, a yi mashi magana cewa ya dawo ya riƙa duba, ya riƙa tsaftace harkokin shari'a a ƙasar nan.
Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya bayyana jin daɗinsa a game da hukuncin kotun kolin.
To, za mu yi hamdala ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa yau wannan hukunci da kotun koli ta yi ya nuna ma al'umma cewa wannan abu ne wanda ya dami kowa da kowa. Saboda haka wannan hukunci da ta yi, ba abin da za mu ce sai mu yi godiya ga Allah ko mu yi godiya ga waɗannan alkalai da suka nuna su ma suna tare da talakawa, suna tare da al'ummar Najeriya. Kuma duka wannan hukuncin da suka ba da, su bakwai ne suka ba da shi, babu mutum guda wanda ya kauce ma wannan hukuncin da aka yi. Don haka alhamdulillah, mun gode Allah.
Malam Aminu Junaidu shine Antony Janar na jihar Zamfara, inda ya ce.
Ko duk abubuwan da muka nema kotu ta ba mu. Na farko dai ta ce shugaban kasa lalle shi ke da dama ya ba babban bankin Najeriya umarni cewa su canza kuɗi daga tsohi zuwa sabbi. Amma kafin a yi wannan, kamar yadda muka magana kwanakin ba, cewa sai an ba da isasshen sanarwa, wato notice, wanda hankali ke kamawa. Ga abin da ta ayyana wanda za a ansa, cajin da an sa cewa in ka an shi da kaza, ga abin da zai biyo baya na cajin zaka biya, kuma shi ma ko ta so ki tashi ba dai ba. Sannan ko ta amincewa daga yau a cigaba da amfani tsoffin kuɗi har 31 ga watan 12 2023. In kallon sa muna watan 3 kenan, akwai ƙarin wata 9 daga yau.
Kanu Agabi mai mukamin SAN shine lauyan da ya kare waɗanda ake kara a gaban kotun, wato gwamnatin tarayya, babban bankin CBN da Antony Janar na tarayyar ƙasar, inda ya ce dole ne waɗanda ake kara su bi umarnin kotun kolin don mutunta dokar ƙasa.
The Supreme Court has spoken. I expect the CBN to comply. I expect the president to comply. We are a nation under law. The Supreme Court has spoken and we are bound.
Ko menene 'yan ƙasa ke cewa akan matsayar na kotu? Malama Rukayya mai sayar da fura da nono a birnin tarayya Abuja.
Eh to, gaskiya na ji daɗin hakan sosai, a ci gaba da amfani, na ji daɗin shi, amma gaskiya kwanakin baya rashin wannan kuɗin kan gashi nan kasuwar mu gaba ɗaya ya tarwatse. Mu dai gwamnati dai ta mana adalci, ta mai da kuɗin nan mu samu mu ma mu dan samu kasuwa kamar yadda muke yi da.
Jihohi 16 a ƙarƙashin jagorancin Kaduna, Kogi da Zamfara su ne suka shigar da ƙarar a gaban kotun kolin tun farko da ta soke manufofin kuɗin na gwamnatin tarayya, inda kotun ta ce an kuntata wa 'yan ƙasa da ba su ji ba su gani ba. Duk ƙoƙarin ji ta bakin gwamnatin tarayya, bankin CBN da Antony Janar a yayin haɗa wannan rahoton da ya ci tura.